Kalma ta recommend, recommend yana nufin ba da shawara. Misali, mutum ne zai sayi wani abu, kai da ka san abun sai ya ce maka, "Wane, ba ni shawara wanne ya kamata ka ɗauka?" Sai ka ce, "I recommend this one for you." Ma'ana na baka shawaran wannan, na zaɓar maka wannan. Mun gane? Recognize, recognize shine gane. Za ka iya cewa "I recognized you", ma'ana na gane ka, na gano ka. Recover shine farfaɗowa. Recover, farfaɗowa. Za ka iya cewa "He recovered from his sickness", ma'ana ya farfaɗo daga ciwon da ya yi. Reject, reject shine ƙin karɓa. Reject shine ƙin karɓa. Za ka iya cewa "She rejected me", ma'ana ta ƙi karɓa na a matsayin mijin da za ta aura kenan. Relate shine danganta, danganta. I related. I da ka iya cewa kawai I related, da ka ce kawai na danganta da wane, ko ce na gane abu kaza. Shi ma daga ganewa da dangantaka, wannan kalmar na relate yana iya ɗaukawa. Mun gane? So idan aka ce relate kawai na dangi, za ka ce "I relate to", mu gane, kamar "I relate to Isiyaka", ma'ana ina da dangantaka da Isiyaka. Replace, replace shine maye gurbi, maye gurbi. Sadiq replace wane. Ta ce Sadiq ya maye gurbin wane. Risk, haɗari. Risk, haɗari. Risk, haɗari. Za ka iya cewa "You are at risk", ma'ana kana cikin haɗari. Zauren Mu Koyi Turanci, sai mu sake haɗuwa a karatu na gaba. Na bar mu lafiya.